Tun bayan ayyana cire tallafin man fetur, kawunan 'yan Najeriya ya rarrabu. Yayin da wasu ke goyon baya, wasu na sukar matakin saboda suna ganin zai shafi da dama daga cikin marasa galihu da ke fama da matsin tattalin arziki. Ƙungiyoyin ƙwadago na NLC da TUC sun ba da kai bori ya hau domin babu batun yajin aiki. A ƙasar dai idan akwai wahalar man fetur ko kuma ya tsada, farashin kusan kowane abu ƙaruwa yake. Alhassan Bala ya aiko mana da wannan rahoton kan yadda cire tallafin ya yi tasiri a rayuwar 'yan ƙasar a Abuja, babban birnin tarayya.
A yanzu dai za a iya cewa an daina samun dogayen layuka a gidajen mai a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, tun bayan da farashin mai ya ninka kusan sau uku, wanda a yanzu za a iya cewa shan mai a motoci ya zama iya kuɗinka iya shagalinka. Tashar motar Jabi da ke Abuja na cikin manyan tashoshin mota da mutane ke amfani da ita don zuwa kusan kowace jiha a Najeriya. A baya dai wannan tasha takan kasance maƙil da mutane, motoci da masu talla.
Yanzu ga motar ma tun safe, tun ƙarfe 9 muna cikin motar nan. Bai cika ba, ba masu tafiyan kenan saboda maganan kuɗin mota yadda ya karu. Daga nan zuwa Jos.
Yanzu Kaduna zan je, tafiya ya kama ni a dole in yi tafiya. To kaga 10,000 zuwa da dawowa kawai, banda kuɗin da na kashe na zuwa wannan tashar da kuma wanda zan kashe in na isa Kaduna in je inda zan je. To kaga ana maka maganar ƙila je zan kashe wani 13,000.
Kaga je daga Katsina nake, 62,000 na lodi. Amma wallahi motar nan 50,000 daidai ta sha mai, amma yanzu ka gan nan rabin tanki ke garin, sai na ƙarashe na 25,000 kan nan in koma. Nan zaman da nake nan, na rantse da Allah wani fasinja ya rage abinci ya ce a nemi almajiri, na ce ba ni na shi nan wurin. Saboda ba kuɗi, 3,000 da ta rage gida na zan tura don a samu abincin da za a ci.
Sabuwar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu dai ta yi alkawarin samar da hanyoyin rage raɗaɗin cire tallafin man. Akwai dai dubunnan mutane da ke kula da iyalansu ta hanyoyi da dama wanda tashin farashin man ka iya shafa.
Gwamnati sai ta ji tsoron Allah ta yi tallafi. Ma'ana abin da ya shafi motocin nan, a kawo motocin da za a ƙara don a rage farashi. Saboda idan mota ce ta ɓangaren gwamnati, gwamnati za ta iya tausayawa talakawanta ta hanyar ga motoci nan na gwamnati ne. Kai ɗan kasuwa in ka siyo abubuwanka da tsada, dole da tsada za ka sai da su.
Musa Yusuf da Amuru Muhammad Awal teloli ne da ke ƙoƙarin ɗinka wa kwastomominsu kaya, amma ya zamar musu dole su yi amfani da janareta duk da cewa man fetur ya ƙara tsada.
Ko ka gaya mutane ga kuɗi da za ka aiki, duba da yanayin da za ka sai mai, mutane yanzu su ma ba su da kuɗi a hannunsu. Wasu ma haka ya sanya ma ba za su iya ɗinkin ba, dole su haƙura.
Ta su kansa kayan aiki ta dalilin kai kawo, tunda dole sai an kai ma ko ka kawo, to wannan ya sa su kansu kayan aiki sun ƙara farashi.
Masu sai da keke a faɗin Najeriya sun fara samun ciniki sosai, a yayin da hukumomi a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja suka ce za su samar da hanyoyin keke domin yadda yake a tsarin birnin, wanda idan hakan ya faru ya tabbatar da cewa masu sai da kekuna kasuwarsu ta buɗe. Alhassan Bala, taskar VOA daga Abuja, Najeriya.